Sabuwar gadar ta Muhammadu Buhari da ke unguwar Hotoro gada ce da tun bayan gama aikin ta al'ummar yankin suke ta kokawa kan yawaitar samun haɗura da har yake kaiwa ga salwantar rayukan al'umma da dama. Kan hakan ne ƙungiyar direbobi ta ƙasa reshen jihar Kano ta kira taron manema labarai, inda sakataren ƙungiyar, Comrade Awal Yahaya Makole, ya nuna alinin shi kan rashin rayukan da ake yi a baya-bayan nan. Yayin da kuma ya kira kan direbobin da su kasance cikin yin tuƙi bisa bin doka da ƙa'idojin tuƙi.
Ana rasa rayukan al'umma. Muka kira manema labarai don su yada al'amuran da yake faruwa, mutane su ji, su kiyaye yanayin yadda abubuwan suke faruwa a wurin. Sakamakon rasa rayukan da ake yi, abin ya yi yawa. Watanni 2 da suka gabata mun rasa wajen mutum 40 da wani abu. Jiya jiyan nan an rasa mutum 17 da wani abu a nan wurin, 17, 18 an rasa su. A wannan shine dalilin da ya sa muka nemi manema labarai don su zo su yada. Akwai mutanen da dama da ba sa a ganin wani abubuwa, sai dai su ji labarai a rediyo. Wannan dalilin ne yasa muka nemi manema labarai. San in abu zai faru, dole sai ya faru, amma da yadda ka zo da gudu, to abu zai zo da gudu. In ka zo a hankali, zai zo a hankali. Saboda haka safety shine first. Duk abin da za mu yi, in muka yi shi a hankali, in Allah ya so yadda zai zo mana a hankali.
Da yake jawabi, mataimakin shugaban gamayyar ƙungiyar direbobin Najeriya reshen jihar Kano, Abdullahi Sadiq Jada, ya yi kira ga gwamnati da ta saka musu ko da kabarin Mai Tatsina ne domin daƙile yawan afkuwar haɗarin da yake faruwa a wannan gada. Ya kuma bawa direbobin shawarar yadda za su kula yayin da suke yin tuƙi don gujewa haɗura.
Wannan gada Muhammadu Buhari, sakamakon akwai bakin direbobi, wasu direbobin ba lallai bane sun san da wannan gurin ba, don ka duba wurin akwai gangara, akwai kwana. To wannan muna baiwa shawara ga gwamnati a duba wannan al'amarin, a gwada wannan shawara tamu, watakila za a dace. Allah Ubangiji kuma ya kiyaye, Allah kuma ya ji kan waɗanda suka rasa rayukansu.
Su ma mazauna yankin sun bayyana damarsu tare da alininsu, inda suka yi kira da gwamnati da ta faɗaɗa aikin gadar domin kaucewa faruwar hakan a gaba.
Can wancan gurin da ya kamata a ce an ɗan yi tsalle-tsalle, zai duk direban da ya zo kafin ya iske gadar ya kamata a ce irin ya samu wannan tsalle-tsallen don ya rage kafafuwansa, amma saboda rashin wannan tsalle-tsallen da ake yi ya kasa mutum shigo da ƙarfin da haɗi ya halaka mutane. Yanzu kaga irin wannan abin da ya faru ba shi da daɗi, ba daɗi.
Ya kamata gwamna ya duba wannan al'amari, a duba a gani, amma mutane sun mutu da yawa sosai gaskiya. A duba dai sosai a gani. To gaskiya direbobi ya kamata su rage yin gudu su ma.
Fatima Kabir Labaran ya sai a Labaran Rahma.